Rana ta farko mafi ɓaci wa ɗan adam shine ran da zai bar duniya. Duk wani abu da mutum ya ji, a tashin hankali ne, a fitina ce, a rigima ce, duk abin da ka san mutum ya taɓa ji na rashin daɗi a rayuwa, ran da zai bar duniya a ranan zai san duk abin da ya taɓa ji a duniya na wahala da kunci da baƙin ciki wasa ne akan na ran da zai bar duniya. A ranar mutum zai rabu da 'ya'yansa yana ƙaunarsu, zai rabu da matansa yana ƙaunarsu, zai rabu da shagonsa, zai rabu da ofis ɗinsa, zai rabu da masoyansa, zai ma rabu da maƙiyansa. Da a zo a cire rai a jikinsa, zai ji abin da zai ji na fitar rai a jikinsa. Idan aka zo layya, kana ganin yadda ake danne rago a yanka, ka ga harbe-harben da zai yi. Wannan abun da ragon nan ya ji, Ubangiji ya ce wallahi sai ka ji me ya ji. A yanka kaza kana gani, a yanka saniya kana gani, a yanka rago ta harba, ta yi kashi, ta numfasa, ta ciza harce. Abun da ragon nan ya ji lokacin da ake yanka shi, Allah ce kai ma da ka ji.
Kullu nafsin.